San dai Anty Nusaiba ta ce idan Alhaji bai sawwaƙe mata ba, za ta ɗauki mataki a kansa.
Kuma kina da yaƙinin cewar wannan shine abin da ta yi nufin kenan za ta aikata?
Tabbas kuwa.
Yalla bai, gaban ɗaki.
To shi wannan.
Yalla bai, sai na fito.
Kai dalla ka so dalla ka fito sai ka ce mai fitsarin doki tun da.
A yalla bai, dalla kai haƙuri.
To kuma ka fito tsara.
Ai ka san shi, ka san shi in zawayi sai haƙuri yalla bai.
Dalla kuma ci ba.
Ga nan na fitowa.
Ko tsara tsara sai ka sa wannan a ciki. Sai ka sa wannan in za ka leƙo ka gani sai ka gani kula ka tsara tsara ka koma ciki.
Yalla bai, ka san sha'anin zawayi.
To sai ka aure na a ciki mana.
To yalla bai, tambaye ka mana. Yalla bai, na koma ciki kuwa. Na koma ciki kuwa.
Ina?
A tafi mutuwa ake a ciki. Yalla bai, bana koma wallahi ko.
Kai. Na san sana'a.
Haba yalla bai. A ya haƙuri ne kan. A mu je yalla bai, tuba nake. Ya haƙuri ne zafi yalla bai.
Wala ta kawo.
A ya haƙuri ne zafi.
Gaskiya Salman, abin da kake min ya isa. Idan har da gaske ne abin da kake faɗa, to ka bi umarnin iyayena mana na cewa ka je ka turo iyayenka a zo a san abin da ake ciki. Daga lokacin da kake cewa a ɗan baka lokaci, za ka je ka yi ƙoƙari, da a lokacin mun yi aure Salman, da yanzu mun samu ƙaruwa.
Wallahi tallahi na fahimci sai ba. Kwata kwata baki san wutar da ake ciki a garin nan ba. Wallahi kin san ina bala'in fafutukar ƙarfin nuna bajintar ƙaunaki. Kin san ina son ki wallahi, banda ba na son ki me zai rinka zuwa kullum sai na zo gurin ki mun yi zance.
Dakata, dakata, dakata. Wai ina qualification ɗinka na karatun NCE ɗin da kai? Mene ya tashi a banza ne? Ka je ka ɗauka ka nemi aiki ka samo kuɗi duk yadda yake ka zo mu yi aure, haba Salman.
Isa nake ga miki cewa ke fa gaba ɗaya kawai a gida ki. Baki wallahi tallahi yanzu karatu dai ga ɗan talaka. Wallahi kawai sai dai yayi kawai dan ya rufa kansa asiri. Amma magana wai ɗan talaka wai kai karatu ka samu aiki to ija.
Oh, please. Na gane, saboda kai baka da ƙanwa mace ko? A gidanku baka da ƙanwa mace, da a ce kana da ƙanwa mace, da ka san zafin ciwon da ƴa mace take a gaban iyayenta, da ba za ka faɗa haka ba.
Shikenan, shikenan. Ba dai kawai burin ki yanzu in kawo kuɗi gidanku a ɗaura mana aure ba? To shikenan, ni kuma zan je duk inda kuɗi suke zan nemo su in kawo. Kin gane? Yau da ni so nake kawai kin ga daga buhu sai tukunya nake so a zo a yi. Da kuɗin aure da kuɗin sa rana da kuɗin biki kawai sai da a sha fata a kai miki ɗaki.
Haba. Haba ko kai fa yanzu na ji daɗi, da ka san da haka kake ta ɗaga min hankali saboda Allah.
Kawai ki kwantar da hankalinki, duk inda kuɗi suke ni zan nemo su in kawo ɗaura mana aure da.
Haba ko kai fa.
To tsaya mana, kwantar da hankali. Kwantar da hankali.
Ha, ka sa na ji daɗi.
Ai ba za ma ki ji daɗi ba sai kin ga an ɗaura mana.
Allah ya sa haka ne.
Zan dawo.
To ba damuwa.
Za ki ga da kuɗi kawai sa Allah zan zo kawai a ɗaura kawai in a huta.
Haba ko kai fa, ai yanzu na ji daɗi. Ranan ku zan yi farin ciki, na samu abin da raina yake so, ba damuwa nawa. Ba damuwa. Wallahi tallahi ni ba ƙaunata kake ba Salman. Wallahi kwata-kwata ba ka ƙaunata Salman. Kana ji kana gani yanzu ka ƙi bin magana Alhaji iyaye na, kana ji kana gani yanzu gashi har Alhaji Haruna mai goro ya kawo kuɗi. Kai kanka ka san tun da ya riga ya kawo kuɗi na aure na ni da shi babu fashi. Ba yanda ban yi da kai ba. Tun kafin Alhaji Haruna mai goro ya kawo kuɗin aure na. Ba yanda ban da kai ba, duk inda kuɗi yake Salman ka je ka nemo, amma ka ƙi.
Niseba, dan Allah dan Annabi ki daina kukan nan. Wallahi tallahi baki san irin fafutukar da nake ba. Wallahi da tunani mun yawa ma wallahi ji ne kamar kaina je kama da wuta saboda rashin kuɗi.
Ba abin da za ka ce. Kana cewa kana sona. Tun yaushe kake cewa kana sona? Bayan ka san kai ne rayuwata.
Idan babu kai ba zan taɓa rayuwa ba. Kai ma ka sani.
Ni sai ba ina son ki fa wallahi, ina wallahi da nake son ki ko iyayenki ba sa son ki haka.
Gashi yanzu dole sai na aure shi.
A ki kwantar da hankalinki, wallahi ni abin da nake so ko ni wallahi ki mun alƙawari in dai na samu kuɗin nan za a aure nan da ni.
Ni kuma wallahi in dai har ka samu kuɗin ko ina gidan shi sai na rabu da shi. Ba zan taɓa rabuwa da kai ba, kai ne rayuwa.
Yawwa. Ni na san ba za ki rabu da ni ba.
Ba zan taɓa bari wani abu ya shiga tsakanina da shi ba.
Dan Allah kar ki aure shi, dan Allah. Zan kawo kuɗin nan.
Ya zan yi?
Wallahi wallahi a jikina nake ji zan yi kuɗi, Allah zan kawo kuɗin auren nan.
Ya zan yi, Salma? Ka min alƙawari. Za ka min alƙawari. Za ka min alƙawari.
To yanzu tsaya ni sai ba. Kin yi da in na je na nemo kuɗin ko ya zami zaki da mi aure?
Ka min alƙawarin haka.
Wallahi zan nemi kuɗin nan.
Ka min alƙawarin haka.
Allah ni a jikina ina ji ni zan yi kuɗi, zan nemo kuɗin nan.
Na fi kowa murna da haka, Salma, saboda kai ne rayuwata. Ba zan taɓa rayuwa idan ba da kai ba. Ina cikin wani hali, Salma.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kana kallo za a aura min wancan mutumin. Shi ke.
Tumina, ya haƙuri fa na zaunar da kai ko?
Ya. Wallahi ba komai.
Wallahi wani mai gidana ne ya sa na je na ba wani kuɗi. Shi ne na kira na je an ba da kuɗin kuwa? Naira miliyan 7 da ɗoriya.
Eh? Miliyan 7?
Wallahi miliyan 7 mutumina. Da daren nan ma na yi mamaki yadda aka yi zai tafi da kuɗin nan gida da daren nan.
Wai mutane ina suke samun kuɗi haka ji ana miliyan 1, miliyan 2, miliyan 7 fa. Wai gida ya tafi da kuɗin?
Wallahi gida ya tafi da su. Wani mutumi ne Alhaji Haruna mai goro, ai ka san shi a wani tsohon mai kuɗi?
Alhaji Haruna mai goro?
Shi. Wallahi mamaki ma ne da ya karɓi kuɗin nan yanzu da daren nan baya jin tsoron tafiya da kuɗi gidansa. Naira miliyan 7.5.
Wai miliyan 7 ya tafi da su gida a daren nan?
Wallahi da su ya tafi da daren nan. Wallahi. Shi sa ka ga na tafi da
To ba damuwa, bari in je ni.
Ko za ka tafi?
Eh.
To ai ba mu tattauna abin da ya kawo ka ba.
Eh, da safe zan dawo. Da safe zan sha.
Ok, to shi kenan. Shi kenan.
Huzaifa, dukkanin jawabai sun tabbatar da cewa ke ce kika aikata wannan al'amari dumu-dumu a hannu. Saboda haka yanzu hukuma za ta yi aiki a kanki. Officer, A wuce da ita police station.
Yes sir.
Za ki kwana a can.
Ce mu jira, ce mu ce. Ce mana. Hajiya, hajiya. Gaba, gaba. Ce.
Za mu wuce da ke, za ki je ki kwana zuwa asuba, a dukkanin abin da bincike ya ƙara fito da shi za a aiwatar miki.
Wuce mu je. Wuce mu je mana. Wuce mana.
Yawwa. Officer, idan an je a ajiye ta a nan interrogation. Muka gama bincike zuwa da safe yanda aka yi sai.
Wuce ni sai ba.
Allah da gaskiya za ta yi.
Yallaɓai.
Eh?
Lawai nake ji, yallaɓai.
Okay. A je ka. Waye?
Ƙato zan raba a cikin gida.
Wallahi tallahi yalla ba ni na kashe shi.
Salmanu.
Kun san shi ne?
Wallahi ba ni na kashe ba. Wallahi ni barawo ne, sata na zo yi. Wallahi ba ni na kashe shi ba. Allah yallaɓai.
Kai. Ka gani nan? Zan harbe ka in harbe banza. Ƙarƙari in cike takarda ne in yi wasu rubuce-rubuce. Bayan kwanaki 20 ɗan wani abu a miƙa wa ‘yan uwanka gawarka. Saboda haka in harbe ka yanzu ba wani abu ba ne. Ka gaya min gaskiya, me yasa ka kashe shi?
Wallahi ba ni ba ne, yallaɓai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Ƙarya kake yi. Kai, ofisa.
Yes, sir.
Me yasa kashe shi?
A yallaɓai. Inna lillahi, wallahi ba ni na kashe shi ba, amma na san wanda yake da sa hannu a kisa.
Ka sani? Waye kashe shi? Waye?
Wannan ce.
Ƙarya kake yi. Ƙarya kake, munafiki, kai ka kashe Alhaji, wallahi ba ni bace.
Hajiya.
Kai ne.
Hajiya, a wannan zauna zauna, magana nan a zaune za mu yi ta, ba magana abin nan ba. A ina za ki? Ina za ki je? Hajiya. Buɗe ƙofar. Magana za mu yi, ki buɗe ƙofar. Inna lillahi.
Ya subhanallah.
Hajiya. Hajiya, buɗe ƙofa, magana za mu yi da ke.
Anya. A cikin tsakin nan akwai tsakuwa. Allah ka bayyana gaskiya.
Ita ce wallahi hajiya biki ba shi kin yi asara, wallahi hajiya biki ba, wallahi biki ba, wallahi ita ce, wallahi ita ce, la ilaha illallah, yalla bai, ita ce wallahi.
Hajiya, ki buɗe, magana za mu yi da ke.
Alo? Eh, a ni ne mana. A ba ku ko ɗaya wallahi.
Abin nan ne dai suka zo, shi nake so in shaida maka. Kuɗi ba? A sun zo hannu. Wallahi sun zo hannu. To alhamdulillah. Ah, ai sun yi ba wani magana. Duk gaba da aka bani. To na gode. A to alhamdulillah. To na gode, madalla. Na gode. Yawa. Ke? Karki ji ina waya ina faɗa. Ban fara gaya miki ba. Dan ki san duk duniya nake ce yadda ji ne. Kin gane? Kuɗaɗe ne suka zo, bashin da nake bi da ce da ke za a turo mu na gwamnati sun haɗu.
Sai yau Allah ya yi?
Wala sai yau. Amma fa ɗayan ne ya zo babban. Miliyan 7 da ɗoriya suna mota a but. Ina tahowa a mota na ga hasken za a mana wani abu, sai dan dakata kallon mutum, sai na ga ba ni ya biyo ban ce to alhamdulillah. Shi yasa da na gudo sai na abu da yanzu, amma zan ɗauko su na sa su a hannunki dan Allah a kula da su.
Ba matsala Alhaji, je ka kawo a adana. Abinda ba yau aka fara ba.
Ba tare da dama ba dan haka ba take ta saurin ka baki. Eh?
Ai sai ka ɗauko a adana.
To ɗan shiru da baki. Zan yi kamar man da koko. Ki ba gam.
Je ka ɗauko.
Yanzu kuwa.
Yau ka fara kawo Alhaji. Wa alaikum salam ƙawata. Ina magana shawara da muka yi da ke. To yanzu za ta fara aiki, yaya za a yi gaya mu?
Officer. Ce mu je. Mu ce mana.
Officer.
Yes, sir.
A tafi da ita. Ina nan zuwa.
Daidai. Yalla ba ga na ɓaran ba.
Allah alhaku ya zaharu.
Shige mu je.
Taɓe.
Ina zuwa mota a sa mata amma.
Ga na ɓarau ne.
To ba abin da za mu ci sai dai a ce a gode ma Allah. Kai kuma za mu wuce da kai domin ka girbi abin da ka nemi ka shuka. Saboda Allah ne ya taimake ka. Ba don haka ba da tarkon da za ka shiga da kai kanka mai fidda kai sai Allah. Akan wani dalili za ka zo ka shiga gidan mutum har makwancinsa kawai saboda biyan buƙatar kanka? Ka biye ma son zuciya, ka biye wa ƙawazuci, za zo za ka jefa rayuwarka cikin musiba.
To ainihin labai, ai gara ma da ya shigo satar. Dan ba dan ya shigo din ba, ƙarshe da wannan sharrin hasidin iza hasada sharrin ban ji ba ban gani ba, da ya hau kan yata.
A'a to shi ya sa kansa shi kuma a hajiya.
Yallaɓai. Wallahi tallahi wannan shi ne na farko, shi ne na ƙarshe. Wallahi daga wannan ba zan koma ba wallahi.
Wa ya san nawa ka aikata a baya?
To wallahi ranka daɗe, wallahi na ga izina, wallahi na ga izina. Wallahi din na tuba wallahi.
Ka yi haƙuri Salma, duk ni na saka ka cikin wannan halin.
Duk da dai cin amanar nan sakaci ne. Waɗanda aka ɗauka aiki su sa ido a kan shige da fice ba su yi aikinsu ba.
Wallahi ba haka ba ne yallaɓai. Wannan yaron ina jin aljan bata yake ba.
Rufe mun baki.
To yallaɓai tuba nake.
To duk da dai haka hukuma ba za ta baka haka ba saboda ka keta haddin shari'a da mutuncin mutuntakan mutane. Za a je za ka rubuta takarda sannan kuma za ka girbi abin da kai ne shuka daidai gwargwado. Abin da nake so in ja maka hankali kuma a nan, Duk abin da ka samu a duniya rabonka ne, abin da ka ga baka samu ba rabonka ba ne. Dabararka ko kuma wata jajircewa ko kuma wani abin nan ba zai baka abin da Allah ya rubuta ma ba za ka ba naka ba ne. Saboda haka wannan kuna cutar kanku ne. Dube ka ƙato da kai wanda ya kamata a ce kana amfana kanka da abin da yake abin nan, ka biyo maganar mace ka taho. Case ɗinka, cases ɗinka da abunka wajen uku. Kwarto ne ma kai.
To.
Kwarto ne. Take him away, officer.
Kwarai kuwa, munafiki mace amana aiki, ya ci amana aiki na wannan yara.
Yalla bai.
Na?
Afuwa guda ɗaya yalla bai, a tausasa masa. Da Allah roƙon da nake alfarma guda ɗaya, a sassauta bawan Allah nan domin shi ya ƙwato min yata daga cikin wannan jaza'i.
Ke kin manta abin da yake ta kulla da mata aure ce fa ta kawo gardi cikin gida da auren ke To ke ki binciki tarbiyyar da kika mata.
Ban san wannan sirrin ba, ban san shi ba. Mu dai mun san mun ba ta tarbiyya. Ka haifi ɗa ne baka haifi halinsa ba.
Kuma ya ci amana aiki na nima ai.
Ki je ki kwanta Hajiya.
Dan ban san yadda aka yi shiga ba. Saboda wallahi ba za a rubuta shi ba. Yalla bai kai daidai.
A'a, ai baka da niyyar ka ce haka ko ba sai abin da doka ta faɗa.
To.
Ka tafi gurin aikinka.
Gaskiya dai an kasance cikin kuskure.
To kin abin da kika yi mata kin bata tarbiyya mai kyau?
A'a, ba ta kyauta min ba ita ma, ba ta kyauta min
To ki binciki kanki ke ma, ki binciki kanki ki je ki kwanta.
Gaskiya kuma ya ci amana aiki